Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Abdullahi Lawan.
Yusuf Hamisu Adam.
Alamin S. Usman.
Hadisi ya zo daga Aba Huraira.
Yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce,
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Azumin watan Ramadan yana tabbata ne da zarar an ga jinjirin wata
ko kuma cikan watan Sha'aban kwana 30.
Sannan ana tsaye da azumi da zarar an ga wata ko kuma cikan azumin watan Ramadan kwana 30.
Bayan azumin watan Ramadan kwana 31.
Kuma ba a yin azumi kwana 28.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Idan azumin watan Ramadan ya kama,
ana buɗe ƙofofin aljanna,
sannan kuma ana kulle ƙofofin wuta.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Wanda ya azumci watan Ramadan
da imani a zuciyarsa,
sannan kuma yana mai neman lada, to za a gafarta masa zunubansa.
'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah.
Mu sani watan Ramadan
wata ne na jin kan juna
da tallafawa na ƙasa da mu.
Kada mu tsaurara wajen sai da kayan masarufi.
Kada fa ku manta,
idan ka ba wa mutum abin da zai yi buɗe baki da shi, Allah zai baka ladan azumi guda.
Me ya kai wannan falala da rahma?
Allahumma ballighna Ramadan.
Ya Allah, gafarta mana zunubanmu, sannan ka sa azumin watan Ramadana ya zama alkhairi a tare da mu.